Ai mu gwamnati ne ta masu yafiya, domin duk mutumin da yake da yafiya mutum ne wanda yake mutum na gari mai kyakkyawar zuciya. Bi iznillahi ko wannan gwamnatin tasu da suka zo, a irin abubuwan da suka ɗauko masu kyau wanda wasu suka ƙi bari ya je, za a samu a ɗan yi gyararraki a ci mu ci gaba da shi. Wanda kuma suka kuskure, in Allah da za mu rushe shi, abin da yake na kyau kuma za a ƙaru. Akwai ƙungiyarmu da muka je muka yi rabon abubuwa ma tsangayu da asibitoci, wato APC Youth Teamwork. Mun yi wannan ne kawai saboda mu tawassali da ayyukan alkhairi, Allah Ubangiji ya ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni maganganu ne masu ɗan tarin yawa a bakin nan nawa da yawa. Duba da nasara dai yanzu ta riga ta samu, sai dai addu'o'i da tawassali da muke da ayyukan alkhairi da Allah Ubangiji ya tabbatar mana. To ga nasara dai ta zo, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zama halittaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano.
To amma yake idan ka ce nasara ta zo, ba a ce ka yi riga malam masallaci ba, duba da har yanzu da sauran tsalle ba a je ga Supreme ɗin ba tukuna.
To idan ka kula, in ka ce min da sauran tsalle, in ka duba ai gaba ɗaya gwamnatin Kano ma da take kai ai ta watse. Rigingimu ne suke ta fitowa ta ko ta ina. Nan fa aka ce namba ɗaya mara namba uku. Labari yana ta watsuwa, ƙarshe dai magana ce dai wacce ba sai na zo na yi ta a kafafen sadarwa ba. Tunda abu ne tunda sun sirrinta, kuma duk wanda ya tona wani asiri Allah zai tona mai, wanda kuma ya rufa wani Allah zai rufa mai. Bari mu rufe masu.
To amma ana ganin kamar kuma fa a can jam'iyyar taku akwai ƙura a ciki. Me yasa ba ka kallon wannan ƙurar taku sai kuma nan ɓangaren?
Gaskiya ni ban hango wata ƙura ba, domin APC tsintsiya ɗaya ce, tsintsiya ɗaya maɗaurin tsintsiya tare tsintsiya ne maɗaurin mu ɗaya. APC babu wata rigima, magana ce ta jagoranci. Abdullahi Umar Ganduje mun yarda shi ne jagoran mu, uban mu, kuma mai gaya mana mu ji. Domin duk wani abu da muke ciki, biyayya wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya kai mu ga wannan matsayi. Duba da shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, idan ka kula irin girmamawa da biyayya da kimantawa da yake wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, to ba zai taɓe ba, domin duk wanda ya girmama na gaba da shi ba zai taɓe ba insha Allah.
Wai ana ganin ba don wata dama da kuke bugun ƙirji da ita ba, babu wani labari da za ku kai a wannan shari'a.
Ai duk wanda yake gaya maka dama, dama tana amfanuwa ne babu hujja. Duk mai bibiyar shari'ar nan da hujjoji ake magana. Duk wanda yake bibiya ya san hujjoji ne suke aiki, ba zuwa ake kawai a yi abin nan kara zube. Mafi yawanci doɗaɗɗu jahilai su suke magana cewa ana amfani da uwa a gindin murhu ne kuma wata dama da muke da ita. A'a, tsantsar hujjoji da abubuwan da muka dogara da su wanda muka je gaban kotu, kotu ta duba da wannan ta yanke hukuncin shi. Ya za a yi kana magana kana da gaskiya kuma ba ka da hujja, to da me za a kalli gaskiyar taka? Ai duk mai gaskiya shi yake ɗauke da hujja. Shi sa muka ɗauko hujjoji barkatai bila adadin, wanda mu kanmu idan muka zauna sai mu rasa ma wacce za mu zubo da ita saboda adadin yawansu.
To amma sun ce al'ummar jihar Kano sun yaba da kamun ludayin mulkin nasu. Ba kwa ganin cewar ko da ku a can ɗin
Wacce kanan?
Al'ummar na Kano.
A ba dai wannan karan ba. Al'ummar jihar Kano da aka rusa su, aka rusa kasuwanci, duk wani ɗan jihar Kano kasuwanci yake ji da shi. Kana zuwa ka fara rusa kasuwanci. Yanzu nan aka ce an biya wa yara kuɗin makaranta sun fita ƙasashen waje. Nan ina zaune a TikTok sai nake ganin wani yana kawo wani complaint. Ya ce shi fa yanzu bai ga yaran nan fa suna nuna cewa ga makarantar su ga waye ba. Duba da ka sani yaran matasan Kano da selfie da bidiyo, amma yanzu babu wani ɗaya da muka gani. Wasu dai sun ce ko Legas ne ko ina ne aka kai su, oho dai za mu ƙara lalubo maku insha Allahu inda aka kai su, kuma za mu zo mu faɗa, domin mu ba za mu biye wa gwamnatin da suka zo suka yaudari al'ummar jihar Kano mu tona mata asiri ba.
Yake ana cewa wai duk wannan cika baki da ire-iren ku suke yi, wataƙil idan ma fa Gawunan ya zo za a daina jin ɗuriyar ku.
A suwa kenan? Ni? A ni ba za a daina jin ɗuriya ta ba, domin duk wanda ya gan mu ya san cewa cikakkun mutane ne mu, wanda da sana'ar mu kafin ma mu fara tsunduma harkar siyasa 100%, duk wani abu da ake mallaka ko kuma wani abu da zai zama cewa mutum yana da shi ya zama cikakken mutum, to Allah Ubangiji ya ba mu shi. Mun shigo wannan gwagwarmaya ce saboda Mu fitar da al'ummar jihar Kano daga wani ƙangi da hannun 'yan sari ko mutanen da ba su ɗauke su da muhimmanci ba. Kuma bi iznillahi, duba da mu mutane ne wanda muka yi karatu tun daga matakin islamiyya zuwa boko, kuma duk wani kwali da ake da buƙata da mutum zai iya riƙe wani abu muna da shi. To ina tunanin cewa babu wani shan kai da za a yi mana in Allah ya yarda.
Al'ummar na jihar Kano na kallon ko da a ce gwamnatin taku ta zo, to za ta ƙare ne a ramuwar gayya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ba dai gwamnatin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba. Ai mu gwamnati ne ta masu yafiya. Domin duk mutumin da yake da yafiya mutum ne wanda yake mutum na gari mai kyakkyawar zuciya. Bi iznillahi ko wannan gwamnatin tasu da suka zo, a irin abubuwan da suka ɗauko masu kyau wanda wasu suka ƙi bari ya je, za a samu a ɗan yi gyararraki a ci mu ci gaba da shi. Wanda kuma suka kuskure, in Allah da za mu rushe shi, abin da yake na kyau kuma za a ƙaru. Kar ka manta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kafin ma tun kan a yi zaɓe ya faɗa duk wani aiki na alkhairi da tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau ya ɗauko, in Allah ya yarda zai ɗora a kai, zai yi na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, zai yi na Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ga wannan kantoman ya zo ya ɗan yi katobararsa, ya ɗan yi wasu abubuwan dai, kuma insha Allahu za a zo a gyara kurakuran, kuma abin da yake na kyau za a ba su insha Allahu.
To tunda ka yi magana ayyukan alkhairi, wasu suna ganin me zai hana shi ya mara masa baya ya daina fafutukar sai ya karɓi wannan mulki a zo a ciyar da jihar Kano gaba.
Wa za a mara baya?
Shi Abba Gida Gida.
A'a. Ai misali, bari in baka wani misali. Bashi Abba ya samu ƙuri'u ya ci zaɓe. Duk kuɗinka, duk abin da kake taƙama da shi, idan ka zo neman aure, idan baka cike wannan ƙa'idojin na aure ba, to baka da aure. To Abba ya zo yana da 'yan dangwale, yana da wane ne, sai ko bai cika ƙa'idar zama ɗan takarar ba. Kaga a dokance ba shi ne zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ba, don babu shi ma a list, saboda me? Bai cika ƙa'ida ba.
Suna ganin cewar za ku gama tsallen naku, su sun dogara da Allah suna ta addu'o'i, ko kuma ga can kuna wasu kalamai wanda ake ganin kamar na tunziri ne.
Aha ba, ka kamar matan da aka ɗebo suka fito harkar zanga-zangan nan, kai ba za ka so a ce akwai 'yar uwarka ko ƙanwarka ko wani naka a cikinsu ba. Domin duk mace kamilalliya ba ta fito ta yi wannan abu ba.
To amma wai suna ganin kamar shi ne mataki na ƙarshe ƙila da za su yi amfani da shi su nuna wa duniya cewar za a yi masu.
Yanzu fa gama cewan fa sun dogara da Allah, ai matakin ƙarshe shine wanda muke kai. Muka tara mata masu hankali, masu tunani, wanda suka je makaranta, wanda suka yi sauka Alkur'ani, har da mahaddata a ciki suka yi sauka Alkur'ani, domin babu wani abu da zaka wanda zaka kira Allah. Mu muke sauka, muke yanka abubuwa, muna tawassali da ayyukan alkhairi. Nan akwai ƙungiyarmu da muka je muka yi rabon abubuwa ma tsangayu da asibitoci, wato APC Youth Teamwork. Muka je muka yi rabon abubuwa tsangayu da waye. Mun yi wannan ne kawai saboda mu tawassali da ayyukan alkhairi, Allah Ubangiji ya ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara. To kaga duk irin wannan ne, amma in kana baran da kana fitowa kuna maganganu na tunziri na wane ne, za a yi kashe-kashe, ba za a zauna lafiya ba, waye waye. Kano fa ɗaya ce, in ka ce ba za a zauna lafiya ba, kai ma ba ka zauna ba.
Amma suna cewa wai kamar laifi tudu ne, kuna take naku ne ku hango na wasu, duba da a baya kuma fa kun riƙa yin irin waɗannan kalamai na tunzura al'umma.
Mun gyara, ai kowa yana yin laifi yana kuskure, mun gyara. Amma su yanzu suke kan dawo kan shirye-shiryen yin duk wani abu da zai tayar da al'ummar, zai tayar da al'ummar jihar Kano hankali. Amma bi iznillahi jihar Kano za ta zauna lafiya, kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai karɓi mulki, za mu yi abin mu ojeje, babu wani abu da zai ba mu matsala ba insha Allahu.
Da wane saƙo za ka rufe?
A saƙon ƙarshe da zan miƙa shi ne wa mutanenmu 'yan social media. Ya kamata a ce mu haɗe kanmu. In dai muka watse to za su yi ta kallon mu a watse ne. To amma idan muka zo muka haɗe kanmu muka yi team guda, to ba inda za mu je ba za a gan mu daraja ba. Ka bar ganin cewa ka dogara da wane, ka dogara da wane. A'a, ita siyasa ba haka take ba. Siyasa connection. In kai baka san wannan ba, wannan ya san wannan. Idan muka zo muka haɗe muka yi team guda, bi iznillahi za mu kai nasara fiye da yadda muke tsammani.